Ka ce ka samu nasara a yaƙin nan, ka gudu ka kwashe sojojin Amurka su bar yankin Gabas Tsakiya, ka dawo da su Amurka a sake sabon shiri. In ji tsohon sakataren harkokin wajen Amurka, wato Antony Blinken, yake gaya mu shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. Wato Antony Blinken shine tsohon sakataren harkokin wajen Amurka a gwamnatin shugaba Joe Biden. Shi ya bar mulki, yanzu Marco Rubio ya karɓa. Antony Blinken a wani fira da aka yi da shi a NBC, gidan talabijin na NBC, ya ce ƙasar Amurka ta ji kunya, Trump ya ja mu Amurka wulaƙanci da tozarta a idon duniya. Antony Blinken ya ce tun suna gwamnati, kafin ma su zo gwamnati, tun suna makaranta na sakandare suke jin labari irin yadda wasu shugabannin Isra'ila har zuwa Netanyahu suke ta rura wuta dole a kai ma Iran irin wannan harin a gwabza yaƙi. Su an gaya musu cewa farmakan Iran a haka ba zai yiwu ba, saboda Iran ta riga ta samu ilimi na kimiyya da fasaha, kuma duk ƙasar da ke da ilimi na kimiyya da fasaha mai ƙarfi irin na Iran, ka ce za ka kwantar da ita ko ka ƙwace ta ko ka rushe ta, abu ne mai matuƙar wahala. Antony Blinken ya ce sun ta bin Iran a hankali har su samu abin da suke so su tankwara ta. Amma Trump, saboda ganganci da shirme da hauka da rashin ma tunani da ba a bashi shawara, bai ma san me gwamnati ba, kawai ya zo ya afka yaƙi, daga ƙarshe ya sa Amurka jin kunya. Antony Blinken ya ce Amurkan kuma tana fita daga yaƙin, Iran za ta ce ta samu nasara, kuma ba wata ƙasa da ta isa ta ƙara raina Iran a duniya, kuma ba ƙasar da ta isa ta ƙara kai ma Iran hari a duniya. Kun ga wani albin al'amari, haka muke so. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan shuwa, muna sai da data mai ƙarko, mai arha, data mai daɗin amfani. Daman na faɗa haka. Wani babban jami'in, tsohon babban jami'in leƙen asiri na ƙasar Isra'ila, wato Amos Yadlin, tsohon shugaban hukumar leƙen asiri na Isra'ila, ya ce idan ba a yi hankali ba, ƙasar Isra'ila na gab da faɗuwa, ko kuma ƙasar Isra'ila na fuskantar faɗuwa a wannan yaƙin da ake yi. Wato Amos Yadlin ya ce gaba ɗaya yadda Amurka da Isra'ila suka fuskanci wannan yaƙin ba haka ya kamata ba. Daga ƙarshe maimakon su samu nasara, to faɗuwa za su yi. Amos Yadlin ya ce ba yanda za a yi ku shiga yaƙi ba tare da kuna da wani tsari nagartacce yanda za a fara yaƙin, a cikin yaƙin, da yanda zai kai ƙarshe, da yanda ma al'umman ƙasashenku za su yadda da ku. Ya ce daga farko a tarihin Amurka da Isra'ila, Amurka ta shiga yaƙi da Isra'ila, mutanen Amurka ba su so, mutanen Isra'ila mafi yawa ba su so, kuma an shiga yaƙin ne da bambance-bambancen buƙatu na Amurka daban, buƙatun Isra'ila daban. Sannan duk daga ƙarshe ma ya ce yanda suka ɗauki Iran ba haka take ba. Iran ta ba ma duniya mamaki, kuma ba za a samu nasara ba, amma faɗi kawai shine gaskiyar magana. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, data mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.
Wato mutanen Iran duniya ne. Shugaban ƙasar Iran ya fito yana ba wa ƙasashen Middle East waɗanda suka kai ma hare-hare da missiles haƙuri. Sannan kuma bayan ya gama ba da haƙuri, ya ce musu ba target ɗinsu ne don su lalata musu ƙasa ko wani abu ba. Amma idan har suna so a lalata ƙasan, suna ba wa ƙasashen na assurance cewa su je su haɗa hannu da Amerika da Isra'ila a sake kai musu hari, abin da zai biyo baya sai ya wuce wannan. Wato kaga dai saƙo ne ya bayar on a serious note, yana ba su haƙuri na damage ɗin da suka yi ma ƙasashen, amma sun yi waɗannan damage ɗin ne saboda harin da Amerika da Isra'ila suka kai musu, wanda su suka buɗe wannan ƙofan. So to avoid wannan hari ɗin in future, kar su sake barin Amerika da Isra'ila su yi amfani da wani abun ƙasarsu su kai musu hari kenan. Wanda kamar trailer na movie ne, if you want to watch more, you continue; if you want it to stop, then you stop. Kaga wannan ya nuna musu cewa kar su ɗauki kuɗi su ba wa Amerika ko Isra'ila da kai musu hari. Na biyu, kar su haɗa hannu da su wai su yi tunanin cewa wai za su tsira in aka kai ma Iran hari. Wato ba za su basu ba. Saƙon kenan fa.